Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda duk yadda Ummu ta so yin magana da shi hakan ya gagara, domin kulle kansa ya yi a cikin ɗakin shi. Babu yanda su Umma ba su yi ba, amma ya ƙi buɗewa, haka ya kwana ya yini a ciki ba tare da ko ɗigon ruwa ya shiga bakin shi ba, idan ba alwala zai yi ba. Ita kanta sallar bai ma san takamaiman yadda yake yin ta ba. Haka ya ƙara kwana a cikin wannan ɗakin. Duk magiyar su Ummu ya ƙi ya buɗe musu. Su a tunaninsu sun ɗauka fushi ne ya yi da su don ba su gaya mishi wannan abun da Saude ta faɗa musu ba. Duk da cewar sun san mutuwar Aliya za ta taɓa shi, amma suna ganin da yardar Allah ba abin da zai same shi, tunda har ƙwaƙwalwarsa ba ta taɓu da jin mutuwar masoyiyar shi ba. Duk da cewar suna jin motsin shi, amma fatan su ɗaya ya fito su ga yanda yake. Suna tsoron kar ya azabtar da kansa da yunwa. Abin da suke tsoro hakan ne ya kasance, kwanansa 2 da yini 2 ba tare da ya saka ko ƙwayar abinci a bakin shi ba. Ita kuma yunwa ba ta da sabo, nan take ta buge shi ya faɗi kamar matacce. Gaba ɗaya daren ranar Ummu bata ji motsin shi ba, ba ƙaramin tashi hankalin ta yi ba. Tun tsakar daren ta matsa wa abbansa sai ya nemo mutane an ɓalla ƙofar ta ga wane hali yaronta yake ciki. Da ƙyar ya lallashe ta ta bari har gobe da safe. Ya kuma kwantar mata da hankali, dama can halin Kabir ne. Tun yana yaro idan ya yi fushi da su yakan kulle kansa cikin ɗaki ne kuma ya ƙi sauraron su sai ya sauko sannan. Tun da safe abbansa ya kira wanda zai buɗe ƙofar. Ana samun nasarar buɗewa suka tarar da shi kwance a ƙasa kamar mai bacci. Komai nasa ya saki, aka kwasa sai asibiti. Cikin gaggawa aka karɓe shi aka wuce da shi emergency tare da ba shi taimakon gaggawa. Bayan dogon lokaci su Ummu suka samu ganawa da likita, ya kwantar musu da hankali tare da sanar da su cewa ulcer da ciwon zuciya ne ke damunsa. Damuwar da ya sa a ransa ne ta fara affecting ɗin zuciyarsa. Ya suma ne a sanadin dogon lokaci da ya ɗauka baya ci baya sha. Kuma ya yi musu faɗa sosai akan barin shi da aka yi har ya ɗauki tsawon kwanaki a hakan. Allurori da magunguna ya rubuta masa waɗanda ake buƙata, abbansa ya je ya siyo. Aka masa waɗanda za a masa, wasu kuma aka saka a cikin ruwan jikin da ake ƙara masa. Aƙalla sai da aka saka masa gora 2.5 sannan ya farfaɗo, amma uku-uku yake gani. Tea mai kauri Ummu ta haɗa masa ba tare da jayayya ko musu ba ya shanye tas. Sai amai, ciki ya ƙulle. Sai da aka masa allurar amai ya sake komawa bacci. Bayan wani lokaci ya sake farfaɗowa. Duk yadda Ummu ta so kar ta masa magana kasawa ta yi, kuka ta fashe masa da shi tana cewa, me yasa kake wasa da rayuwarka Muhammad? Me yasa kullum kake saka mu zubar da hawaye ne? Ko domin ka ga muna matuƙar son ka shi yasa kake azabtar da mu da damuwarka, burinka, fatanka, komi naka Aliya. Ba fa Aliya ce kaɗai wacce ke buƙatar ka ba. Kar ka manta mu ɗin iyayenka ne, mu ne muka haife ka. Ba wanda ya fi mu son ka a duniya, amma me yasa baka damu da halin da za mu shiga idan muka rasa ka ba? Me yasa? Shiru ya yi yana sauraron ta idanuwansa a ƙasa yayin da ƙwalla mai zafi ta cika su. Ka sani matuƙar ka ƙara yunƙurin azabtar da kanka ko illatar da rayuwarka, wallahi za ka wayi gari ka same ni zuciyata ta buga a kanka Kabir. Ɗagowa ya kalle ta jin sunan da ta kira shi da shi, ita ma shi take kallo. Tsagwaron gaskiya kawai yake hangowa a cikin idanuwanta, sai ga shi ya samu bawa hawayensa damar da suke nema suka fara zuba kamar ruwa. Yana cewa, ba zan sake ba Ummu, ki yi haƙuri don Allah kar ki tafi ki bar ni. Kamar yadda Aliya ta tafi, idan kika tafi ke ma ba zan iya jurewa ba, mutuwa zan yi Ummuna. Cikin sauri ta rufe mishi baki tare da rungumo shi tana cewa, ba za ka mutu ba Kabir, za ka rayu a cikin ahalinka kamar yadda muke a baya. Za ka rayu har ka saka wa ‘yarka da za ka haifa suna Aliya. Shiru Dr. Abdallah ya yi yana sauraron su. Tun sa'ad da ya ji sunan Aliya ya bi su da kallo tare da kasa kunne yana sauraron sa.
Jikin shi yana ba shi ko dai Aliya patient ɗinsa suke magana, amma ai ita tana raye. Kammala checking patient ɗinsa ya yi tare da ƙarasawa gadon da Kabir yake, shi ma checking ɗinsa ya yi tare da duba sunan da ke ƙaramin katin shi wanda ya karɓa a wajen Ummu. Bayan ya gama duba patient ɗin da zai duba a emergency ya fito. Har ya kawo bakin ƙofar fita wasu yara, ko na ce ‘yan mata biyu, suka tsayar da shi suna tambayar shi ina ne mara lafiya suke. Tambayar su yayi wa suke nema, suka gaya mishi. Ku shiga ciki sai ku yi left side, yana nan a gado na 5. Mun gode. Har sun fara tafiya ya dakatar da su. Sorry na tsayar da ku, amma ku twins ne ko? Eh, yaya sunanku? Fatima ne kuma Batul. Nice name, thanks. I want to ask one more question. Don Allah wace ce Aliya? Wani irin kallo suka bi shi da shi. Sorry ban muku introducing ɗin kaina ba. Ni likitan Kabir ne, ina son sanin bayanai a kanta ne domin na san yadda zan shawo kan matsalar shi. Ok, ba damuwa, amma ina ganin ba fa'idar hakan domin ba ta raye. Na san da hakan. Yanzun ma kallonsa suka sake yi da mamaki. Daga yayanku na ji. Ok. Kallon Batul ya yi domin ya ga fuskarta ta fi sakewa, da alama kuma za ta yi surutu, ya ce mata. Ku ƙarasa ciki ku ga jikin nashi, in ya so in an jima ko gobe idan na samu time sai mu yi maganar. Batul ce kawai ta amsa masa, Fatima kam gaba ta yi. Hakan kawai ta ji likitan bai kwanta mata ba. Dama idan za a kula da mara lafiya sai an ji wani ɓangare daga labarin shi. Ba ta taɓa jin haka ba sai yau. Hello, mutumin Ammi, ya kana? Ga ta nan ba daɗi Allah, ya ka iya tunda Ammi ta saka ka a ƙulli, sai haƙuri. Wai har yanzu ba za ta bari ka zo Sokoton ba? Zancen kake so. Now, what on? Wai har yanzu lambar mutumin nan ba ta shiga ba ne? Har yanzu na kasa reaching ɗinsa. I don't know why, but why you ask? Just, yau da safe ne aka kawo mana wani mara lafiya da ya yi attempting kashe kanshi da horon yunwa and ƙishirwa. What? Allah kuwa, kuma fa ya fara kamuwa da ciwon zuciya. Allah ya ba shi lafiya, amin. That is the main thing da ya saka na kira ka. Ba abin da zan iya masa ai. I know, that's why ban ce wani abu za ka mishi ba, just sunan yarinyar da na ji yana ambata ne sai nake jin tamkar aljanar ka ce. Wane information ka samu game da hakan? Tukunna dai ina kan hanyar hakan, but I think yarinyar masoyiyarsa ce amma ta mutu. This is rubbish. Wannan ba shirme ba ne Haidar. Komi yana yiwuwa sai in ba a bincika ba. All the best. Thank you. Waye ba shi da lafiya? I don't know him. Wani patient ne aka yi admitting a hospital. Allah ya ba shi lafiya, amin. Ci gaba da cire farcenta Ammi ta yi. AM kuma ya ci gaba da amfani da wayar shi. Bayan wani lokaci ya juyo ya kalle ta, Ammi, na'am. Ina son na je Sokoto. Ci gaba ta yi da aikinta bata ce masa uffam ba. Please Ammi, me za ka yi a can ɗin? Meye bambancin asibiti da kuma kamfani na can da na nan da ya saka kake muradin zuwa can? Ammi, you cannot understand even if I told you. Ba abin da kike tunani ne zai sa na je can ba. Na ji, but idan ka bari na ji abin da bai yi min ba game da zuwanka can, ka sani a ranar ka bar garin ne na har abada. Hakan ma ba za ta faru ba Ammi. Wannan kuma damuwarka ce. Misalin ƙarfe 4:30 Dr. Abdallah ya shigo emergency, ya sa'a ya riski su Batul a nan domin ɗazun fitar da su aka yi a ward ɗin aka bar Ummu kaɗai. Wai sun yi yawa a gurin mara lafiyar. Shi ne Abba ya mayar da su gida ba don ransu ya so ba. Abinci suka girka wa Ummu da Yaya Kebi, Abba ya zo ya kai musu. Sai yanzu ƙarfe 4 suka dawo bayan sun tabbatar da time ɗin dubiya ya yi. Bayan ya kammala abin da zai yi ya buƙaci ganin Batul. Time ɗin Fatima ta je siyan ruwa, kai tsaye Batul ta bi shi ba tare da gardama ba. Kallon Batul ɗin bayan sun fito farfajiyar asibitin. Mu samu guri a nan mu yi maganar ko mu je ofis ɗina? A'a likita, nan ma is okay. Okay. Ba damuwa, mu ƙarasa gurin pharmacy, akwai chairs sai mu zauna. Okay.
Time da suka isa gurin, akwai mutane da dama a wajen, zaman su ba zai yiwu ba. Fasa zaman suka yi, suka jingina a ƙarfen da aka zagaye gurin da shi. I don't know how I am going to start asking my questions. Amma ina son fara sanin amsar tambayar da na fara yi a ɗazun, wace ce Aliya? Aliya? E, sunanta shi ne Aliya, ana kiranta da Agla ko kuma mai tsada. Yarinya ce innocent, so cute, mai kyakkyawar zuciya. Dakatar da ita ya tare da cewa, Allah sarki, but I'm sorry, I mean me alaƙarta da mara lafiyar? She is wife? His wife, e. Ita matarsa ce amma ba a ɗaura auren ba. Oh, okay, but since ba a ɗaura auren ba, she is not his wife. Sai dai a ce fiancée ɗinsa. Haka ne kuma. Amma me yasa ba a ɗaura auren ba? Ko wannan shine problem ɗin shi? An samu wata tangarɗa ne shi yasa auren ya dakata. Rashinta shi ne silar ciwonsa, mutuwarta kuma ita ce ta saka yake ƙoƙarin rasa tasa rayuwar. Wace tangarɗa ce da har ta janyo wannan abu, ko ita yarinyar ce ta yaudare shi? Sam ko kaɗan ba hakan ba ne. Ba laifinta a ciki, shi ne ma ya fasa auren a ranar da kuma wajen ɗaurin auren a gaban kowa. What? Ban fahimta ba. Shi ne ya yi rejecting na auren sannan ya dawo yana attempting ɗin kashe kanshi? This is unbelievable. Anya ba shi da mental illness? Shi ma kansa bai san ya yi rejecting auren ba. Baya cikin hayyacin shi. Yana shaye-shaye ne da har hakan ta faru bai sani ba? A'a, ko sigari bai taɓa sha ba. Even if I want to explain you, you cannot understand anything, doctor, idan har ba cikakken labarinsa ka samu ba. What you want to know after this? Okay, now, tsawon wane lokaci da fasa auren? Ya kai sati ɗaya? Murmushi Batul ta yi, one week ka ce fa? E, ko bai kai hakan ba? A'a, ya ma fi hakan. Da gaske? Sosai ma, I think almost 2 months kenan. Murmushi Dr. Abdallah ya yi tare da cewa, 2 months fa. Kenan bai gane yana son ta ba sai bayan ta mutu? Wannan wace irin soyayya ce? Da ka san irin soyayyar da yake mata ba za ka ce hakan ba, likita. Zancen soyayyar ya ƙare ai tun ranar da ya ce ya fasa aurenta. Doctor kenan. Ban san ta yadda zan maka bayanin da za ka fahimta ba, but zancen da nake maka yanzu haka ko shi kansa bai san hakan ta faru ba. A ranar da ya furta cewa ya fasa auren, a lokacin da kuma gurin bai ƙara motsi ba fiye da wata ɗaya ba. Bai ƙara ci ko sha ba, a taƙaice ma in taƙaice maka ko likitoci ba su da tabbacin yana raye a lokacin. Subhanallahi, me ya same sa? A wane asibitin aka kai shi? Nothing. Saraki Hospital. No, hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ta yaya mutum zai faɗi a ce ba abin da ke damunsa, ko ya samu bugawar zuciya? Ko ya samu bugawar zuciya ne? Ko ɗaya, ba wani bincike da likitoci ba su yi ba. Fiye da wata ɗaya a asibitin yake, amma duk wani bincike da doctors suka gabatar ya nuna everything is normal, ba wata matsala. To ya aka yi ya tashi ya samu lafiya? Black magic ne a jikinsa. Sai da aka karya shi tukunna. Black magic? Ya faɗa cikin mamaki. Eh. ‘Yan matan yanzu ba dama, daga saurayi ya ce ya fasa aure sai a masa asiri. Ya faɗa yana dariya. Wannan likitan baya ganewa ko kaɗan, Batul ta ce hakan a hankali. Tana ɗago idanuwanta ta ga ita yake kallo, murmushin yaƙe ta sakar masa, shi ma ya mayar mata da martanin murmushin. Yana cewa, na cika ki da tambayoyi ko? I'm sorry for that. No, ba komi. Did you know something? Gaba ɗaya ni na kasa fahimta fa. A zuciyarta ta ce, ta ya za ka fahimta? Amma a zahiri ta ce, menene baka fahimta ba? I'm wonder ta yaya mutum mai hankali zai yi attempting na sheƙe kanshi bayan wannan doguwar jinyar da ta saka shi. Ni na ce maka ita ta masa asiri? A'a, okay, to ba ita ba ce, ka sani ita bata saka shi jinya ba. Shi ne ma ya saka ta jinyar, a dominsa sai da aka yi admitting ɗinta a wannan hospital ɗin one month back. Cikin hanzari Dr. Abdallah ya kalle ta, a zuciyarsa yana cewa an zo gurin. Amma a zahiri sai ya ce, a wannan hospital kuma? Eh doctor, har ma duba ta mun zo. Idan ban manta ba a amenity ɗakin ta yake, ya sunanta? Yanzun fa kake tambaya ta bayanai game da ita. Har ka manta sunan nata ne? A'a, kin san patient ne da yawa, I mean her full name.
Aliya Yusuf. Exactly. Ya faɗa hakan cikin farin ciki. What? Batul ta tambaya. She is my patient. Ina cikin likitocin da suka kula da lafiyarta. Don't say me ita ce ta mutu. That is the truth, she is died. Subhanallah, yaushe hakan ta faru? Ni ma ban sani ba. At least yau kwanan mu 3 da samun wannan mummunan labarin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji ƙanta da rahama, amin. Tsawon wane lokaci ne rabonki da ita? Since lokacin da muka zo duba ta a asibitin nan. Amma ta ya kuka san ta mutu? A gurin step mother ɗinta. Mahaifiyarta fa? Ba ta raye a yanda na ji, tun tana yarinya ta mutu. Ayya, ita ma Allah ya ji ƙanta, amin. Kun je gidan nasu ne? A'a, ita ce ta zo gidanmu, amma na san za mu je can idan Yaya Kebi ya samu lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Amin doctor. Ni ma insha Allahu zan ƙoƙarta na je na yi wa ahalinta ta'aziyya because I know them lokacin da aka yi admitting ɗinta. That's good, amma kana da adireshin su ne? Oh, kin ga na manta, ban san wace unguwa suke ba. A Maɓera suke. Sannu sannu ta fara masa kwatancen gidan su Aliya. Dakatar da ita yayi tare da miƙa mata wayarsa, kin ga rubuta min full address ɗin da bayani a ciki kar na manta. Karɓar wayar ta tare da yin duk yanda ya ce. Thank you, never mind. Akwai wata tambayar ne ko na wuce? Eh to, there is a lot of question, but like you said na kasa understanding. That's why nake ganin a bar su kawai. Idan ya samu sauƙi na tambaye shi labarin shi. Ko na kawo muku ziyara sai ki bani labarin ta yadda zan fahimta. I really love stories. Murmushi Batul ta tana cewa okay, bara na rubuta ma address ɗinmu. Ta ƙarasa tana miƙa hannunta ta amshi wayar tare da rubuta mishi. Na gode da ara min lokacin ki da kika yi. Ba komi. Jerowa suka ita ta wuce emergency, shi kuma ya wuce office ɗinsa, zuciyarsa fal farin ciki da kuma fargabar kar ya zamana labarin mutuwar ya zama gaskiya. Tana shiga ward ɗin ta haɗu da Fatima tana ta neman ta. Ina kika shiga ne Batul? Tun ɗazun fa nake ta neman ki. Ina gurin likita. Likita kuma? What's wrong? Nothing, just na amsa masa wasu tambayoyi ne. Ko dai wannan likitan da muka haɗu da shi da safe? Shi fa wani handsome. Dalla rufe min baki. Ba wani handsome, crazy. Yanzu dan ya kira ki sai ki je har ma da bashi information. Information kuma? Waɗanne irin information? Just tambayoyi ne ya min fa. Na sani ai Parrot, kawai daga ya tambaye ki sai ki saki baki ki dinga bashi amsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.